أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, a rana ta Alhamis, yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 8 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na tara. Darasi na tara, kuma muna cikin Kitabul Haidi. Mun shiga babin Babul Haidi. Mun karanta hadisi biyu a cikin babi, sai lokaci ya yi. Hadisi na farko, hadisi na Aisha, Allah ƙara mata yarda. Hadisi na biyu na Asma'u bintu Umaisin. Bayanin wannan hadisan guda biyu ya gabata. Yanzu za mu tashi kan hadisi na uku a cikin wannan babi. Yace wa an Hamnata binti Jahashin, an karbo daga Hamnatu diyar Jahash. Kenan wannan ƙaunar Zainab ce bintu Jahash. Kenan abin nan ƙaunar mata Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Qalat Hamnatu, tace kuntu, na kasance, ustahadu, mace ce mai yawan haida, ma'ana jini yana zo mata na haida. Shi yasa zace haidatan kathira, haida mai yawa, shadida, kuma mai tsanani. Haka jini yake zubo mata na haida, yana zubo mata da yawa. Mun fahimta. Tace fa'atatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, astaftihi, ina mai neman fatawa gare shi, ma'ana ina tambayarsa hukuncin irin wannan jini wanda yake zo min babu tsatsautawa. Faƙala, sai Annabi ya ce mata, inna ma hiya rakbatun min ash-shaytan, ai wannan rakba ne daga shaitan. Ya ce rakba kamar ka ce wata zungura ce daga shaitan ko wata suka daga shaitan. Ma'ana wannan jini ba na haida ba ne, wannan wata zungura ce daga shaitan. Annabi ya ce fatahayyadi sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin. Ma'ana Annabi ya ce ki lisa kwanakin da zaki na haida, inuka 6 ko inuka 7. Ma'ana ki riƙa yin haida ini 6 ko ini 7. Ma'ana duk wannan jini da yake zo miki, ki lisafa jini wanda da zama na haida shine ini 6 ko 7. Yalla mun fahimta. Kenan duk wannan jini da yake zo miki, a ki lisahe ini 6 su ne jini na haida. Shine fatahayyadi, ma'ana ki riƙa yin haida, ko ka ce ki riƙa lisaho jini wanda zai zama na haida sittata ayyamin, inuka 6, au sab'ata ayyamin, ko inuka 7. To nan kakin mu huce, da Annabi ya ce inna ma hiya rakbatun min ash-shaytan, wannan wata zungura ce daga shaytan.
Sai wani wuri Annabi ya ce ba wannan ba haida ba ce. Kenan akwai bambanci tsakanin jini na haida da kuma jini na istihada, ma'ana na rashin lahiya. Shi jini na haida yana hitowa ne daga cikin mara. Mun gane, jini na haida daga cikin mara yake hitowa. Shi yasa karatu na baya sai Annabi ya muna misalin shi, jini ne sananne, jini ne wanda yake da launi na baki, jan baki kenan, wanda sananne ne ga su mata. To kenan shi ne yake da hukunci na haida. Amma duk jini wanda ba shi ba, wanda yake hitowa daga wannan zungura ta shedan, shi ba daga mara ba ne yake hitowa. Jini ne wanda yake hitowa daga jijiya, ma'ana shedan ya tasga ya keta daga jijiya ta mace, sai zan tana bayar da jini, ba jini ba ne na haida. Ilimin fahimta. Shi yasa jinin istihada hukunci ne, ba hukunci na jinin haida ba ne. Jini na haida kaga mace ba za ta yi sallah ba, miji ba zai kusance ta ba, ba za ta yi tawafi ba, ko ba haka ba, ba za ta yi duk wasu abubuwa wanda shari'a ta hana mata ba. Amma shi jini na istihada shari'a ta ba da dama ga mace mai yin shi, saboda ba haida ba ce. To shi ne Annabi ke karantar da ita. Ma'ana kenan duk lokacin da jini ya zo mata ga wata, tunda duk mata wata zuwa wata suna jini, ko ba haka ba, tunda ita jini ba yanke mata, za mu ga Annabi zai karantar da ita ta lisa inukan da take yi na haida. Misali lokacin da haila yake zo mata, in farkon wata ne haila yake zo mata, kenan da wata ya kama sai ta lisa kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, kwana 5, kwana 6, ko kuma ta ƙara kwana 7. To su ne kawai haida. Duk ragowar waɗancan kwanaki ko da ga jini yana hitowa ba haida ba ce. To shine Annabi ke karanta da ita nan, fatahayyadi sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin. Annabi ya ce abin nan ki yi haida ini 6 ko ini 7, ki lisa kwanaki. Daga nan Annabi ya ce sun magtasili, kaga sai ki wanka, sai ki wanka. Annabi ya ce fa izas tanqa'at, fa idan abin nan, fa izas tanqa'ati, yayin da kinka tsarkaka, kinka tsarkaka daga naqiyya ne kenan. Yayin da kinka tsarkaka, Annabi ya ce fa salli, sai ki sallah 24 aw 23. Mun fahimta? Da Annabi ya ce sun magtasili, sai ki yi wanka, wanka na haida kenan, wanka irin na haida. To Annabi ya ce fa izas tanqa'at, fa izas tanqa'ati, yayin da kinka tsarkaka, ma'ana yanzu wankan nan shine Annabi yake nufi, shine yayin da kinka tsarkaka, ma'ana yayin da kinka yi wanka na haida kenan, wanka wanda kike yi yayin da jini ya doke miki. To yanzu kin tsarkaka daga jini na haida, yanzu duk abin da zai ragowa ba jini ba ne. Yanzu Annabi ya ce fasalli, sai ki sallah. To sallah zaki, Annabi ya ce 24 yauman kenan, ko da ba a ka yauman ba ka kaddara haka, ma'ana sai ki yi sallah ta kwana 24, kwana kenan cikin wata guda sai ki yi sallah ta kwana 24 kenan. Inuka nawa an na haida? Aiwa, ini 6. Annabi ya ce aw salasata wa ishirina, koko ki yi sallah ta kwana 23. In an ce ta yi sallah ta kwana 23 kenan, kwana nawa cikin wata suke na haida? Aiwa, kwana 7. Ka kenan ya kuma magana farko da Annabi ya ce mata fatahayyadi sab'ata ayyamin, abin nan sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin. Mun fahimta ko? Annabi ya ce daga nan wasumi, ki azumi, wasalli, ki sallah. In lokacin azumi na kenan, sai ki azumi ki sallah, ko da shi ne yana hito miki, yanzu ba shi ne ba ne na haida. To haka shi ne zai ta abin nan, haka za ci gaba ta ibada, ta ibada, sai wani lokaci kuma sai wani sabon wata in ya kama. To ne ta jini baya ɗauke mata. Wani sabon wata da ya kama kuma sai ta yi inuka 6 ko 7 kamar yadda ta saba, kamar yadda za mu gani ma gaba. Annabi ya ce wasumi wa salli, sai ki azumi ki sallah. Fa inna zalika yujzi'uki, Annabi ya ce fa inna zalika, saboda yin haka, yujzi'uki, ya isan miki, ma'ana ya haka yayi. Wa kadhalika faf'ali, Annabi ya ce haka zaki riƙa aikatawa, shine fa zalika fa'ali, haka zaki riƙa aikatawa kenan duk wata haka zaki riƙa yi, kama tahidun nisa'u, kamar yadda mata ke haida. Mun gane ma'ana kamar yadda mata ke haida, Ma'ana kamar yadda mata suke yin haida, idan sun inuka uku nan suke yi, ko inuka shida ko bakwai, idan inukan nan sun ka shuɗe, suna yi wanka su yi su gaba da ibadarsu. To Annabi ta haka za ki yi kamar yadda mata ke haida. Annabi ya ce, fa in qawiti, idan kin samu dama, ko kuma ce idan kin samu karsashi, ko idan kin samu ƙarfi, ko idan kin samu iko, an tu'akhiri az-zuhura, naki jinkirta sallar az-zahar, wa tu'ajjili al-asra, ki gaggauta sallar la'asar, summa tagtasili, sai ki wanka, hina tatuhurina, lokacin da kin ka tsarkaka. To nan me Annabi yake nuyi? Ma'ana fa in qawiti, ma'ana in kin samu ƙarfi, in kin samu iko. Na abin da Annabi yake nuyi kenan, idan kin lisa inukan nan shidda ko inukan nan bakwai, shine Annabi yake nuyi. To in kin samu iko yanzu, tunda an ce miki haye da ke bakin ini shidda ne ko ini nawa ko ini bakwai, to yanzu sauran ragowar inuka waɗanda kenan yanzu har in kin samu iko, ma'ana kin samu ikon yin wannan inuka shidda ko bakwai, to yanzu yana zaki, tunda zaki sallah ko, to yanzu ya ne Annabi ya tsara mata yin sallah? Shine Annabi ya ce ala an tu'akhiri, shine akan ki jinkirta az-zuhura, sai ki jinkirta sallar azhar. In kin samu wannan iko, sai ki jinkirta sallar azhar. Ma'ana sallar azhar idan ana yin ta ƙarhe 1 ko ana yin ta ƙarhe 2, mun gane? To yanzu Annabi ta jinkirta ta, ma'ana kar ta yi ta ƙarhe 1 ko ƙarhe 2, ta jinkirta ta har zuwa wani lokaci, har zuwa gab da al'asar. Shine Annabi ya ce wa tu'ajjilil asara, sai ki gaggauta sallar la'asar. Misali a ce ana yin sallar azhar ƙarhe 1 ko ƙarhe 2, kamar yadda ni muku misali, ita ko sallar la'asar ana yin ta ƙarhe 3:40 ko ana yin ta ƙarhe 4. Mu ɗauka dai ana yin ta ƙarhe 4. To yanzu an ce ta jinkirta sallar azhar, kar ta gaggauta ta, amma la'asar ta yi mi? Ta gaggauta ta. Kenan yanzu sai ta bar azahar sai zuwa ƙarhe 3:30. Mun gane? Sai zuwa ƙarhe 3:30. Yanzu ƙarhe 3:30n nan sai ta yi wanka. In ta yi wanka, sai ta yi sallar azahar. Kaga yanzu sallar azahar da za ta yi, ba mamaki ta ɗauki minti 10 tana yin ta. In ta ɗauki minti 10 tana yin sallar azahar, kaga yanzu minti nawa za ta ƙara sallar azahar? Ƙarhe 3 da nawa? Da 40. Mun gane ko? To yanzu kenan tun da ƙarhe 4 ake yin sallar la'asar, to in sai ta tashi kuma ta yi sallar la'asar. Kaga yanzu kusan ƙarhe 3:50 ta ƙara sallar la'asar. Kenan duk ta samu wannan lokuta. Sallar azhar lokacin ta bai hita ba, kuma sallar la'asar yanzu lokacin ta ya kama. Kenan kamar ta yi kowace sallah cikin lokaci. Yalla mun fahimta. Kenan ta ribatu da kowane, amma kar ta ce ta kuma jinkirta sallar la'asar. Dan yanzu in ta jinkirta sallar la'asar har lokacin azhar ya huce, to kaga nan ta sabi Allah, ta sabi Allah. Sai dai tun lokacin la'asar bai, azhar bai hita ba, sai ta yi sallar azhar da la'asar. Tun da lokacin azhar gashi bai hita ba, kuma ga lokacin la'asar zai kama. Saboda ana kiyastawa, maluma na kiyasta musamman hukuncin masu haida. Ai shi yasa suke cewa misali idan mace ta yi tsarki lokacin da sarwan misalin lokaci bai huce adadin ta yi raka'a guda, lokacin la'asar zai shigo, to har la'asar abin da har azhar za ta yi azhar. Mun gane ko? Saboda akwai ragowa lokaci, kamar suna ɗan kiyasta lokaci da raka'o'i haka. To ka shi yasa ai ta jinkirta kenan abin nan azhar, sai ta gaggauta sallar asar. Kamar sarwa a ce abin nan za ta sarwa a ce minti 5 kenan ko minti 10 lokacin sallar asar shi kama, to sai ta yi azhar wannan lokaci. Ka kenan watan dama da ta samu ta yin sallah, yanzu minti 10 gar sun ka rage, kaga sai kuma ta shiga sallar la'asar. Ta gaggauta la'asar, ta jinkirta azhar, kamar dai misalin da ni muku. To haka za ta yi sallar azhar. Annabi ya ce kuma san sun abin nan sun magtasili hina tatuhuri, abin nan shine dai wa tusalli zuhra wal asra jami'an, kaga gaba ɗaya sai ta sallace su gaba ɗaya. Summa tu'akhirina al-maghrib, abin nan maghriba, wa tu'ajjilina al-isha'a. Haka ita ma magariba, sannan ki jinkirta sallar magariba, sai ki gaggauta sallar mi? Sallar isha'i. Shi ma kamar dai misalin da ni muku, sallar magariba misali yanzu a ce ana ta ƙarfe 7 ko?
Ita ko sallar isha'i misali a ce ana yin ta 8 da minti 20. To kaga sai ta bar sallar magariba sai lokacin ƙarfe 8. Ƙarfe 8. Kaga sai ta yi wanka, sai ta yi sallar magariba. Ba mamaki ita ma sallar magariba za ta samu minti 10 tana yin ta. Kaga yanzu in ta sallame magariba, yanzu sallar ga ta isha'i ba mamaki sarwan minti 10 lokacin ta shigo. To wannan lokaci kuma sai ta yi ta. To kaga kakin ta ƙare ta daman da ya sha dai farkon lokacin ta na aiki. Ana bisa farkon lokacin ta. Ko ta jinkirta ta in tana so har abin nan sarwan minti 10, misali a inda 20 aka sallar abin nan isha'i, a ce 8 da 20, sai ta jinkirta magariba tan ba za ta yi ta ba sai lokacin da ƙarfe 8 da minti 15. Kaga tana ƙara sallar magariba kuma yanzu ga sallar isha'i farkon lokacin ta ya kama, sai ta yi su gaba ɗaya. Kuma za ta yi wanka guda ne. Summa igtasili, kaga sai ta yi wanka. Wa tajma'ina baina, abin nan, baina salataini, sai ta hada tsakanin salloli guda biyu. Wace sallah kenan? Sallar magariba, aiwa, da sallar isha'i. Annabi ya ce fafa'ali, haka zaki aikata. Wa taghtasilina, sai ki wanka kuma ma'a subhi, ma'a subhi, tare da yin sallar subahi. Kaga ita sallar subahi wanka guda za ta yi mata, kamar dai bayan da ya gabata kenan. Duka da ini, dare da ini, wanka nawa za ta yi? Wanka uku, yawwa, kamar dai bayan da ya gabata sati wancan. In gane ko? Wa tusallina, annabi ce yake sallah. Qala mai ruwa ya ce, ko kuma qala, annabi ya ce, wa huwa a'jabul amrayni ilayya, wannan shine mafi soyuwa al'amurra guda biyu. Daga cikin al'amurra guda biyu, wannan shine mafi soyuwa gare ni. Kenan wannan bayan da annabi mata, annabi ya ce wannan shine mafi soyuwa gare ni. Wannan hadisi ya ce rawahul khamsa illa an-Nasa'i wa sahahu at-Tirmidhi wa hassanahu al-Bukhari. An ce hassanahu at-Tirmidhi wa abinna wa hassanahu al-Bukhari. Kenan shi Imam at-Tirmidhi gare shi hadisi ne sahihun, amma ga Imam Muslim hadisi ne hasan. To wannan bayani da ya ƙala da annabi ya ce huwa ajabul amrayni ilayya, ma'ana da cikin wannan al'amura guda biyu, hukumci wanda yake da mai istihada, wannan shine mafi soyuwa gare ni, inji annabi, na abin nan ta jinkirta sallah ta azhar, ta gaggauta sallar la'asar, ta yi musu wanka guda. Haka ma magariba ta jinkirta ta, ta gaggauta isha'i, ta yi musu wanka guda. Sallar subahin sai ta yi mata wanka nata, wanka guda za ta yi wanka gina sallar subahin, ta yi mata wanka nata na musamman, abin nan sai ta yi sallar subahin. To sai annabi ce wannan shine mafi soyuwa al'amura. Kin da cikin hukunci biyu wanda ya shahi mai istihada, wannan shi ya soyuwa gare ni. To wannan bayani wasu malumma sun tare da cewa zance na nata ita Hamnatu. Mun gane kenan ba zance annabi ba ne, zance ne nata, kamar yadda za mu gani. Mali ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi shine ya ce huwa abin nan wa huwa a'jabul amrayn ilayya. Mali ya ce idan mun dibi zahiruhu annahu min kalami sallallahu alaihi wasallam, in mun dibi zahir wannan magana, magana wace? Magana annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Illa annahu qala Abu Dawud, mala ya ce in banda Abu Dawud ya ce rawahu Amr bin Thabit, Umar abin nan, rawahu Umar bin Thabit, Umar bin Thabit ya ruwaito an ibn Uqayl, daga abin nan Ibn Uqayl, qala ya ce faqalat Hamnatu. Kenan ruwaya ta Abu Dawuda magana ce tawa, magana ce ta Hamnatu, wannan sahabiya, ba magana bace ta annabi. Ita ce tace hadha a'jabul amrayni ilayya, lam yaj'alhu min qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi a Abu Dawud bai sai ya shi ba cikin zance annabi, ya ce zance ne nawa wannan baiwar Allah da ta yi ma annabi tambaya. Ke ne ita ce tace annabi ya faɗa mata hukunci guda biyu, ita ce wannan shi ya soyuwa gare ta. Za mu gani ba ma hukunci guda ba ne, ba abin nan ba hukunci biyu ne, kusan hukunci uku ne. Satin da ya gabata mun gani yadda annabi ya karantar da ita irin wanga hukunci ne na cewa ta yi wanka guda ta yi sallah biyu ko. To za mu gabancin shi akwai hukunci guda biyu. Za ta iya ta yi arwalla, ko wace sallah ta yi mata arwalla, ba ta yi wanka ba kenan, ko wace sallah ta yi mata arwalla. Kuma za mu ga kowace sallah ta yi mata wanka na musamman.
Kuma duka hukumce hukumce ne wanda duk wanda mace ta yi daga cikin su abin nan ya halitta. Wa alaikum salam.
Kamar sai haila ta yanke misali gab da la'asar ko kuma la'asar ya shigo misali. Za ta sallar azhar ko dai ba za ta sallar azhar?
A shi na mun kaɗa yin misali, kamar su ga maluma sun ce misali yanzu a ce mace jini ya ɗoke mata, jini ya ɗoke mata, misali a ce bayan sallan magariba, misali raka'a guda ta rage lokacin sallar isha'i yayi ko raka'a biyu, to har magariban nan za ta yi. Inda kama a ce dare ya shigo ne har lokacin magariba ya huce, to wannan ba za ta yi sallah ta magariba ba. Amma in tsakanin lokacin magariba da lokacin isha'ikin nan tazara ta raka'a guda ce ko raka'a biyu, to har sallar magariba za ta yi. To haka idan jini ya ɗauke mata kuma misali a ce sarwan, misali a ce raka'a biyu mutum, tazarar lokaci raka'a biyu ne mutum za shi rana ta hito sai ta yi tsarki, to za ta yi sallar subahi. Illa ya gane. To haka a ce kuma sallar azhar, sallar ta subahin misali da ta gabata, yanzu ba ga ta yi ta ba, to yanzu misali rana ta hito, rana ta hito sai a ce ta yi tsarki, to da ta yi tsarki rana ta hito, sallar subahin ta wuce, ba ta yi sallar subahin. To haka yanzu sallar ta azhar misali tana nan cikin jini, tana nan cikin jini, tana nan cikin jini har kusan ƙarfe 3, 3 ta ba da bai ma zuwa 3:30, sai jini yanke mata, to ba za ta yi azhar ba, har sallar azhar za ta yi, dan har akwai ragowar lokacin sallah ta azhar. To haka misali kuma da matar da misali haila ba ta zo mata ba, misali yanzu ba gashi ana cikin sallah lokacin sallah isha'i ba, sai ta yi zaman nan kuma ta san jini bai zo mata ba, tana cikin tsarki, sai ta yi sakaci, ta yi sakaci da sallah ta sallah isha'i, sai kwana ya ɗauke ta, sai can ta tashi cikin dare sai ta ga jini ya zo. To in ta yi tsarki ta rama ga sallah, ila mun fahimta, sai ta rama sallar isha'i. Idan ta yi sakaci tana zaman nan ta misali da rana lokacin sallah azhar yayi, maimakon tashi ta yi sallah sai ta yi sakaci, sai da ta tashi gab da lokacin sallar la'asar sai ta ga jini, to sallar azhar ana biyar ta sallar azhar, sai ta rama sallar nan ta azhar. Haka ma sallar ta la'asar tun da lokacin ta ya shigo ya ta rama. Amma kaga da yawa daga cikin mata ba haka suke yi ba, suna sakaci lokutan sallah, ana biyar salloli da yawa. Allah ya sauka. Yace wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, tace anna Umma Habiba binta Jahash, Umma Habiba ɗaya Jahash, shakat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam addama, ta kai ƙarar jini wanda yake zuwa mata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Annabi ya ce mata umkuthi, ki zamna, qadara ma kanat tahbisuki haidatuki, ki zamna daidai gwargwadon irin inuka ko kwanakin da hailaki take riƙe ki. Ma'ana ki lissafa da inuka nawa ne kike yi na haida. In inuka uku ne kike yi, to su za ki lissafa su ne inukan ki na haida. In ini bakwai ne kike yi, su ne inukan ki na haida. Mun fahimta? Yanzu misali matar da saboda kowace mace ta san al'adarta, kowace mace ta san ini uku ne take yi ko ini shidda ko ini bakwai haida. To yanzu sai shi ya koma zubo mata akai akai, tana iya ta ga jini yau shi ɗauke mata, gobe ta gane shi, ko ya zo mata sarmada ya kusan kwana 15 ko 20 cikin wata duk jiniya take gani. To kun ga fahimtar maluman fiqihu in mun diba yadda sun kai bayani ko nan cikin Ahadari, misali ga matar da take ini uku na haida ko ini bakwai, to jini bai ɗauke mata ba, sai sun ce ta ƙara inuka uku. In ta ƙara ini uku, shi haro bai ɗauke mata ba, haro ta ƙara wasu uku. Matuƙar dai ba ta tsallake ma kwana 15 ba, sun ga ce duka wannan mene ne? Jini ne na haida.
Kaga Allah shi musu rahama. Su ne ijtihadi ne wa nasu ha, ba wai hadisi ba ne na annabi. Yalla mun fahimta, ijtihadi ne nasu. To yanzu wannan ijtihadin nasu da sun kai na cewa matuƙar dai mace ba ta tsallake ma kwana 15 ba, duk inda ta ga jini hukuncin haida ne. To kaga abin nan, wannan ijtihadin nasu sabanin wannan bayanin da annabi ya ma wannan baiwar Allah. Da sunna, hukuncin da annabi ya ba su ga matan da ke haida. Misali, duk yanda jini ya canza miki, yanzu kina ganin jini kusan wata, cikin wata za ki ga jini kwana 10 ko kwana 15, ba za ki yi aiki ba ne da hukuncin da maluma fiqh sun kai bayani. A za ki aiki ne da wannan magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ki auna haila da kike yi da ini nawa kike yi. In ini 3 ne kike yi, to su ne inuka na haila. Ko da jini yana zo miki kwana 13 ko 14 ko 15, magana dai annabi nan, in mun fahimci abin da annabi ke nufi, inuka 3 su ne kawai na haila. In sati guda ne kike yi, da hukuncin da annabi ya mata bayani nan, ini 7 ne kawai na haila. Sauran inuka, ko da kin ga jini, kar ki damu da shi, kawai ki yi tsarki, ki yi wanka, ki take sallarki, ki ci gaba da sallarki. Duk abin da hukuncin mace mai tsarki yana akan ki ma za ki aikata wannan. Za ki sallah, za ki azumi, mijinki zai kusance ki, za ki ɗauki Ƙur'ani ki karanta, ko da jinin ko akwai shi, saboda ba jini ba ne na haida, jini ne istihada. Abin da ake so gare ki, ki lisa wa inuka nawa ne kike yi da, saboda ko ce mace ta sani duk yanda jini yake zo miki, ki dilisa dai abin da za ki aiki da shi da inuka nawa ne kike yi. In inuka 3 ne, su ne kawai na haida. Wannan inuka sauran ragowar inuka ba jini ba ne na haida, jini ne na istihada, jini ne na rashin lahiya. Hukuncin ki shine hukuncin wannan baiwar Allah. Kina da zaɓi, tun da yanzu inukan haila ukun ga sun shuɗe, mi zaki? Sai ki wanka. To yanzu hukuncin da yake akan ki, duk sallar da zaki sai ki mata arwallah, duk sallar da zaki sai ki mata arwallah. Ko ki jinkirta sallar azhar, sai ki gaggauta sallar asar, sai ki yi wanka, ki yi wanka sai ki sallah. Kaga wankan nan da kin kai ya isa miki, tare da wankan dama akwai arwallah, duk hukuncin arwallah yana dan cikin wankan. Da ki wankan, ki yi sallar azhar, ki sallar asar, shikenan. Kuma magarba idan ta zo, sai ki jinkirta ta, sai ki gaggauta sallar isha'i. Lokacin isha'i sauran minti 10 ko 15 ya shigo, sai ki wanka. In kin kai wanka, sai ki zaka magariba da isha'i ki sallace su lokaci guda, ko da ko akwai jinin. Yalla mun fahimta. To kaga wannan hadisin sabanin ijtihadi na malumin fiqhu. Kuma yanzu idan ka ce ka riƙe wannan bayanin nasu ka bar magana annabi, baka da hujja. Ba su kai koyi da su ba. Dukkanin sun ce idan ka ga magana annabi to ka bar maganar su. So ijtihadi ne nasu. Duk malumin fiqhu in ga an ce ai ga mazhaba kaza za ta kaza, ta ci karo da magana annabi, in ka kama to shedan na ka kama ka bi, ba ka bi Imam Malik ba wallahi, ba ka bi Imam Shafi'i ba, ba ka bi Abu Hanifa ba, ba ka bi Ahmad bin Hanbal ba. Dukkanin sun ce idan magana annabi ta inganta, kun ga magana annabi, to ku bar magana su, ku magana annabi. Amma yanzu likitan da ake ta yi da mutane, sai ga ana cewa annabi ya ce, mu ce, mu gashi mutu ya ce mu malikiya ne, Imam Malik ya ce. To ba Imam Malik kai koyi da shi, kai koyi da shedan. Da inda akwai Imam Malik, kabbar magana annabi ka bi tashi, to Allah ɗaya sa abin da zai maka wallahi malam. Amma ga kirkiri yanzu ha, sai ga mutum ya riƙe wai mazhaba, ga magana annabi sai ga riƙe mazhaba. Kadibi sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, inda Nasiruddin Albani ya ka aqwalul a'imma, magunguna na magabata. Wallahi idan ka samu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga yadda ya koro magungunan malumman ga magabatan ga guda huɗu, wallahi zaka ji daɗin rayuwarka, zaka ji daɗin addininka. Da inda ka ga magana ɗaya daga cikinsu ta ci karo da magana annabi, baka wahala da kanka, sai ka bar magana suka bi magana annabi, haka sun guci, sai ka huta. Ya ce amma ka diba yadda mutane suke ta kalidanci da magungunan su, ka ce magunguna ne wanda sun ka fito daga Allah. Kaga mutum kan mazhaba yana ma iya karanta ayar Qur'ani, yana iya bin mazhaba ta bar ayar Qur'ani.
To wace irin biya ce? Eske suna ka bi ko? Wallahi shedan ne ka bi. Ko ka ga magana annabi sai ka riƙe wai mazhaba, wai ka mazhaba ka riƙe. Wallahi ba wani ɗaya daga cikin su wanda zai ganin magana annabi ya bi ra'ayin shi, wallahi babu shi. Dukkaninsu in dai har ga magana annabi sun gani, wallahi ba za su bi ra'ayinsu ba. Duk abin da kaga magana su ta ci karo da magana annabi, ka yi yaƙini, ka yi ko rantsuwa ma za ka iya kai na cewa ba su ga hadisin gani ba, su ga wannan magana annabi ba ne. Dukkanin su in kaga magana su ta saba magana annabi, to ba su ga magana annabi ba. Saboda su da kan sun ce ba wani mutum wanda za a cewa duka ya san hadisan annabi gaba ɗaya. Ko cikin sahabban annabi babu sahabin da za a cewa gashi duka magungunan da annabi ya yi, hadisan annabi yana da ilimi a kansu, babu shi, wallahi babu shi. Hatta sahabban da sun kai zamani da annabi, wani hukunci sai an faɗa musu shi. Gashi Abdullahi da Abbas cikin sahabban annabi ya kowa bai sunna annabi, amma bai san da cewa annabi ya ce idan ka bi gawa an kai mata, idan an kai ma gawa sallah tare da kai, an ka bi ta an ka binne ta, kana da lada tamkar ƙiraɓa, bai san da wannan ba. Kuma ya kowa bai sunna annabi. Sai da Aba Hurairah ya faɗa mai, sai da ma so shi jayayya, sai da an zo wajen Aisha ta raba musu gardama, Aisha ta ce haka ne, annabi ya ce haka. To ashe su kansu akwai wata magana ba sun da ita ba. Ga baban shi Umar, da an ce da Umar ya kuwa san Umar. Umar bai san da cewa ba idan ka zo ga gida ka yi sallama sai ka nemi izini, bai san da wannan ba. Shi abin da ɗauka da Qur'ani ya ce kai sallama, amma a nemi izini bayan ka yi sallama ka nemi izini, shi bai fahimci wannan ba. Sai da Abu Musa al-Ash'ari ne ko da ɗaya daga cikin su, yana gan shi ne dai ya zo ya mai sallama ya amsa. Shi da fahimta Umar, da ka yi sallama a amsa shi kenan an gani ka shigo. Yayi Abu Musa ya sallama, assalamu alaikum, sai ga Umar ya ji ya amsa mai cewa alaikum assalam. Ya ce adkhul, in shigo, yana neman izini. Sai Umar ya ga kawai wani abu na shi son shi kirkiro. Abu Musa al-Ash'ari ya nemi izini ya so uku, ga ba a bashi izini ba, sai kama hayya towa tai. A Umar ya shi na dibi ya shigo, shi ya kama hayya tai shi. Umar ya hito, ko da gane ga hace ya gudu ya kamo shi. Ci kai sallama na amsa ma kuma kai ka. Ya ce to Amirul Mu'minin, na nemi izini ba ka ban izini ba. Ya ce to wannan yau kuma sabo abu ne wannan. Wannan irin neman izini. Ya ce to annabi na ya ce in kuka sallama ko amsa muku nemi izini. Ya ce ba shi bai san da wannan ba. Ko na ji wa sahabbai na ta mamaki Umar, an ta haba Umar, hatta ƙaramin yaro cikin Madina ya san wannan. Sai aka gamu da wani yaro an ce kai ba sa annabi ya ce a nemi izini ba? Ya ce ƙwarai, ya karanto hadisi. Sai Umar ya ce lalle Umar bai da ilimi. To di sahabbai ne fa, wani hukunci ba san da shi ba sai an bayyana musu. To balantana wannan bayan Allah su Imam Malik da ire-iren su, dole na matsayin su na malumma in kai musu tambaya wani abu ba su gane shi ba, sai ce ma to ba mu da ilimi dangane da kaza, amma mu da ijtihadin mu da tunanin mu kaza kamata a yi. Shi ne duk abin da kaga an ce magana Imam Malik ko ɗaya daga cikin su ta ci karo da hadisi wa haka ne wa ijtihadin su ne a tambaye su da abin da su ba su gane ba a cikin Qur'ani ko hadisi, ba su fahimci wannan ba, ko ilimin su bai zo ba su ga wannan hadisin ba, sai su yanke hukunci su ce kaza kamata yi. Amma har da wannan sai sun ce in an ga magana annabi a barta su. To amma shine mutanen mu ga sun riƙe, kaga mutum ya riƙe mazhaba kankan kam kamar aya alqur'ani, kuma ka ce wai ɗaya daga wasu ne ka bi, wallahi ba su ka bi ba, shedan ne ka bi, wallahi shedan ne ka bi. Allah sa mu gane. Eh.
Kamar wanda muka bayani na malaman fiqh suka bayani. Kamar da suka yi bayanin na cewa in mace da ta zama misali ta yi kwanaki kuma daga baya shi ya dawo. Suka ce wannan in ta ɗauko wancan na farko da na biyu ta gama. Su ma suka ce in ba ta kuma suka 15 ba, to na uku shi ma haila ta ci wancan kamar. A ga watan shi ma wannan magana.
Shi ne duka bayani guda ne. Kamar in ka bibi wannan hadisai kakin mu kai ƙarshen su, sai ka ga babu iyakanci a ce bakin adadi kaza ne. Su abin nan ilimi na haida, annabi ya mayar da hukunci ga ita mace. Tun da gashi annabi ya ce ki lisa kwanakin da kike yi da. Kenan cikin wata misali in inuka uku ne take yi, to suna da inuka ta na haila.
Babu zance a ce yanzu ko da misali ta ga wani jini, kamar da kai bayani yanda su malaman fiqh sun kai misali, tana misali yanzu jini ya ɗauke mata bayan kwana 3 ko 4 sai wani ya komo, su ga fahimta malaman fiqh duka ta haɗa da inukan harko duk inuka ne na haida. Mun fahimta? To kaga in mun ɗauki nassan hadisin, a'a, wancan jini da ya gabata shine haida, wannan jini da ta gani daga baya babu shi daga cikin jinin haida. Yalla mun fahimta, baki wancan jini shine na haida, wanga babu cikin jinin haida, kawai ta wanke ta ta yi sallar ta kawai. Yalla mun fahimta. Eh, kenan inukan nan da take yi da in uku ne in bakwai ne suna dai inukan ta na haida. Yalla mun fahimta. Alaikum salam.
Dangance da mata suke irin da lokaci malam. Suke amfani da ƙwayoyin boko allurai. Sai suna canza musu haila saɓani sun kasance canza. Za ki iya samun kamar za ki gani kamar wata biyu ki al'ada. In ta dawo sai ki ga kusan kwana 20 kina al'ada. To ma daga ya irin da shi.
To wannan akwai sassarƙiya kam. Wannan shi da sassarƙiya, wannan bayani ne kuma shi da muhimmanci. Don saboda al'amuran duk sun bi sun lalace yanzu. Sai ga misali al'adan mata iri yanda an kasanta da ta canza. Sai ga yanzu misali jini har bai da lokaci, kowane lokaci yana zo musu. To shi wannan hukunci abin da za mu misaltawa da shi shine hadisin harko da mun gani. Sai annabi kamar yadda ya ce su dibi kalar jinin. Yanzu misali mace idan jini yana zo mata akai akai saboda shan ƙwayoyin da suke yi na gashi na jini bai da lokaci, barta yana zo musu akai akai, to he su dibi kalar jinin wani iri na. Saboda annabi ya ce shi jini na haila an san shi baki ne kuma yana da iska, yana da karni ko kina su binciki wannan jini irin shi da ko kaka ne. Kaga in ba irin shi ba ne ba za a hukunta shi da cewa ba jini ne na haida. Yadda mun fahimta, kalar jinin za a dibawa, saboda waɗannan ƙwayoyin da suke shawowa suna iya sa, yana iya jawo musu matsala ɓangaren jiyoji zan jini, tunda annabi ga ce tasga ce ta shedan, zungura shedan ne. To jinin ma abin ƙwayoyin da suke sha ko alluran da ake musu yana iya kawo musu matsala, jini ya ta zo musu wanda ba na haida ba. Yadda mun fahimta kenan sai a su dibi kalar jini wani irin jini ne, in ya dace kala na haida ne sai zan shine na haida, kuma musamman an ya daidai da inukan ga wanda shine haila take zo musu. Saboda ita haila misali akwai wata farko wata ne yake zo mata, wani tsakiyar wata, wata ko ƙarshen wata. To sai ta diba in ai daidai da jinin ga da ya zo matan ga farko wata ne kamar ta saba ganin shi, to kaga dai shine. In ko a'a yanzu ita ta saba ganin farkon wata, to yanzu kuma ta gane tsakiyar wata ko kuma ƙarshen wata, to sai ta yi amfani da kalar jinin. Shi jinin wace kala ce? Yana mun fahimta. In ta dibi kala irin yadda annabi ya siffanta ne, kaga sai a bashi hukuncin jini ne na haida. In ba irin shi ba ne, to kaga sai a bashi hukuncin jini ne na istihada. Sai kuma ta zo wajen likitoci su azata akan tsarin maganin da za ta sa domin abin nan ya gushe mata. Wallahu ta'ala alam. To shine annabi ya ce umkuthi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki. Annabi ya ce ki zamna gwargwadon kwanakin da hailaki ta kasance, ma'ana shine kwanakin da jini yake riƙe ki, ma'ana daga yin sallah, daga yin azumi, daga kusantar mijinki. Sun magtasili, annabi sai ki wanka. To ita wannan baiwar Allah Ummu Habiba Aisha ta ce fa kanat, ta kasance tagtasilu li kulli salatin. Kaga ita duk in za ta sallah ta yi wanka. Kun ga sabanin hukuncin baya da mun gani, za ta yi wanka ne lokacin za ta yi salloli guda biyu. To ita duk sallah ya ta yi wanka. To kaga in hakkin kai ma duka yayi, duk sallah maimakon ki yi arwalla ko maimakon ki yi wanka biyu ki jinkirta sallolin. Yalla mun fahimta. In kina son duk sallah azhar sai ki yi ta farkon lokaci amma ki mata wanka. Ita ma sallar asar sai ki yi ta farkon lokaci, sai ki yi ta daidai lokacin ta ki mata wanka. Haka ma magariba, haka ma isha, haka ma subahin. Sai zan kenan wanka nawa za ta yi da ini, da dare da ini? Kaga wanka biyar. Mun fahimta ko? Wannan abin nan rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa tawaddi'i li kulli salatin. Kaga sabanin wanka, ki yi arwalla ga kowace sallah. Kenan sai ya zan hukunci ita ko wannan yanzu tunda an ce talisa kwana nawa take yi na haida, misali in kwana 3 ne, to inin nan uku da ta yi sai ta yi wanka, in ta yi wanka sai ta yi sallah. To yanzu daga nan duk sallar za ta yi Ba wai sai ta yi wanka ba, arwala kawai za ta yi. Amma kar ta yi amfani da arwala guda da sallah biyu, ta ce arwala guda ta yi mata sallah biyu, a kowace sallah ta yi mata arwala ta musamman. Mun gane ko? Shine wa tawaddi li kulli salati, ruwa ta Imam al-Bukhari kenan. Sai ki arwala ga kowace sallah. Wa hiya li Abi Dawud, wannan ruwa ta Abi Dawud wa ghairihi, da wani shi, min wajhin akhir, kaga wannan ta wata huska shi ta daban. Wani Ummi Atiyya radiyallahu anha, daga Ummu Atiyya Allah ƙara mata yarda, ƙala tace: kunna, mun kasance, la na'uddul kudrata, mun kasance zamanin Annabi ba mu lisa al-kudrata. Shi al-kudura wasu ruwa ne wanda suke fito mata bayan ɗaukewar jini na haida, su ne al-kudura. Kace to mun kasance zamanin Annabi ba mu lisa wannan al-kudura wa sufura, ko as-sufura ba da duhuri, bayan mun yi tsarki, ba mu lisa shay'an da wani abu. To shine nan malama ya fassara mana al-kudura, yace an ce al-kudura ma huwa bilaunil ma'i alwasakhi alkuduri, su ne wanda suke da launi na ruwa, wanda suke ruwa irin wannan ruwa wanda sun ka gurɓace, ruwan dauɗa. Yawa kaji faƙihi, wanda suke da kama da ruwan dauɗa. Yanzu ruwan dauɗa, in mutum wanke hannu da ruwan dauɗa, ya kake ganin su? Sai ganin su kamar wata ƙasa ƙasa, kamar wata wani ɗan habda habda ka har da wani ɗan maski ko ruwan dauɗa da yanda suke. To sun ce irin wannan ruwa masu kamar ruwan dauɗa, to zamanin Annabi ba su yi su hasar ga abin nan da cewa wai haila ce ko wani kaza. Kenan idan mace ta yi tsarki ko ta gane su wannan, ba su daga cikin hukuncin haida. Tace wa sufura, haka ma abin da yake fatso fatso, kamar a ce ruwan ɗoro ɗoro, ko kamar dai masara masara haka, irin wannan mai kamar masara masara. To nan malam ya siffanta shi da asufra, yace huwa al-ma'u alladhi yurahu al-mar'at, sune ruwan da mace take gani, kasadid, kamar irin ruwan nan na kurji, kamar irin ruwan nan na kurji, ya aluhu isfiraran, wanda yake taso abin da kai ganin su masara masara kinnan. To kamar su ne ruwan, kamar ko da sun gane su bayan su yi tsarki, to ba su lisa cikin a ce wannan suna da hukunci shi ma haila ce ko kaza. Kenan wannan ne babu shirka cikin hukuncin haila da sarosu. Wannan rawahu Abu Dawuda wa abin rawahu al-Bukhari wa Abu Dawuda, wal lafzu lahu, lafazi na Abu Dawuda ne. Kace mi magana ce ta? Na'am. Sai al-istimta'u bil haidi. Wannan hadisai na gaba za mu ga su a karanta da mu al-istimta'i, yadda mutum zai biyan buƙata na jin daɗi, ba wai na jima'i ba, ga matar da take tana haida. Yace wa Anas radiyallahu anhu qala anna al-yahuda, Anas dan Malik Allah ya kara mai, yace lalle su Yahudu, kanat, Yahuda sun kasance, idza hadat al-mar'atu, al'ada su kabilan Yahuda, idan ta kasance tana haida, fihim, a cikin su, lam yu'adlu, ba abin tare ita. Kun ji musiba Yahudu wanga suke cewa su wa mata inci, su idan mata suna haida to ba su ci abinci tare ita, ko kuma su ne sun sai yancin mata, su ne masu ba mata yanci. Da inda mace malam take haida ko, to ya ame shi ta ɗakin ta daban, ba a mu'amala da ita ba, balantana a kwanta tare da ita, balantana ta yi abinci a ci, balantana ta kama ruwa ka sha, balantana ta yi maya muce ka ci. Su idan mace na haida, lam yu'akiluha, ba su ci abinci tare da ita. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai: isna'u kulla shay'in illa nikaha, ku aikata komi da iyalanku in banda aure. Ma'ana komi kuna iya ku yi da su, ku kwanta tare da su, ku zamna tare da su, ku ci abinci tare da su, ku yi tahiya tare da su, dukkanin mu'amala, ku rungumi junanku, in banda saduwa ta jima'i. In gane ko? Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, abin rawahu Muslim. Wa Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata da tace: kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance, ya amuruni, yana yi mini umarni, yana umarni na, fa attaziru, yi kunzugu.
Ka san kunzugu? Kunzugu kan misali mace ta irin shi ba kunzugu kan ba da magaba ba ne. Wasu na cewa da magaba ya? Eh, kai gwabro ka san shi. Shi kai gwabro ku yarda. Shi misali a ɗayo misali bakin cibiya haka zuwa goyaya. Eh? Wane? To ni na yarda da magana ka. Kilishi aka ce ko? To shine kunzugu. Tace sai annabi ya mini umarni yi kunzugu. Fa yubashiru, sai annabi ya rungume ni. Wa ana haidu, kuma yana haida. To kun ga wannan shi yasa Yahudu suke cewa wai kai, wai duk abin da muka yi ka saba muna. Duk abin da muka yi ka saba muna. Awo. Duk abin da muka ce ba mu yi kai sai ka yi. Eh? To shi yasa suke tsana take da annabi. To kun ga shi ba wanda ya ba mata yanci kama addinin musulunci. Kun ga kuɗi ba yahudanci, addinin yahudu. In mace na haila kun ga walakanta ta, ba zama tare ta, ba a mu'amala tare ta. Annabi ya ce ku aikata komi in banda kusantar su. Kuma gashi Aisha da ta karantar da mu. Wannan muttafaqun alaihi. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya faɗa fil ladhi ya'ti imra'atahu, ga wannan wanda yake zakke ma matarsa, wa hiya haidun, tana haida. Misali bai sani ba, kawai zai afka matarsa, ko irin abin nan rinjaya ta shawa, kawai kai dai ka ce dole ka afka matarka, tare da cewa wannan akwai rinjaya ta shawa wanda za a cewa tasgar shedan, akwai wani da ganganci. Yalla mun fahimta, akwai bambanci da wannan ha. Eh, to irin wanda zai zuwa ko da manto ko irin wannan misali na dagan abin nan na rinjaya, shedan ya rinjaye shi babu yanda iya har ya zo mata, to akwai kafara akan shi. Yalla mun fahimta, kamar da hadisin zai karantar da mu. Qala, sai annabi ya ce ya tasaddaqa bi dinarin, shi sadaka da dinari. Ya sadaka, in muka ce dinari yanzu nawa za ki kimanta dinari misali? Misali, ƙaramin misali, ko kai misali dinari. Eh? Kai malam. Eh? Rubu di, eh? Rubu dinari ko? Baka tuna yanzu misali, yanzu ka ɗauke shi ma ka ce jika dai 50. Misali, ka ce jika 50. Tunda kafara ce dole ya yi gallaza kai malam. Sai an gallaza. Tunda duk abin za a cewa in ka yi shi kafara ce, to abin nan sai an same shi akwai tsanani. Saboda laihin da ka yi ne. Li yudhiqa min wabala amrihi kenan. Li yudhiqa wabala amrihi. Domin ya ɗanɗana aiki laihin da ya aikata. To mu ɗauke shi ka 50 misali. Eh, shawa ta rinjaye ka da iyalinka, ka zo mata tana cewa ban da tsarki fa, ƙarya kike yi. Sai ka nuna kamar wa ƙarya ta kai. To sai ka ba da jika 50, sai ka sadaka ka ba miskine jika 50. Gobe ka ƙara. Aw nisfu dinarin, ko rabin da abin nan nisfu dinari. Wannan rawahul khamsa wa sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya inganta shi. Wa Ibn Qattan da Ibn Qattan, sai dai wa rajjaha ghayrahuma, wasunsu daga cikin malumman hadisi sun rinjayar da waqafahu, sun ce mawqufin hadisi ne. Ya ce mawqufin hadisi kenan daga Anas ne dan Malik, bai ce daga annabi ba. Mun gane ko? Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaysa idza hadat al-mar'atu, shin mace ba ta kasance ba yayin da take haiba, lam tusalli, ba ta sallah, wa lam tasum, ba ta azumi, eh, ba haka ba ne? To kun ga duk da shiga shace muttafaqun alaihi wa fi hadisin tawilin, wannan cikin wani dogon hadisi ne. To nan kan mala ya kama mana muhallin shahid ne, tare da cewa hadisin bayanai ne da ya zo da su masu yawa, wanda annabi na karantar da rauni na mata da kuma karamcin hankalinsu da kuma tawaya su ta addini.
To Annabi yana so ya karantar da mu su mata da kuke gani naqisatul aqal ne, kamar hankalinka ba ɗaya ba ne nasu, da kai da ita ba ɗaya ba kuke. Shi yasa ba za ka bi ta ba duk ta ɓarta yaka. Kan bayanin mu na jiya, ita mace lokacin da ta hau ana son kai kar ka biye mata, saboda hankalinka da nata ba ɗaya ba ne. Yalla mun fahimta. Yanzu in kai ma ka hau kenan duk an zan ɗai. Koko in yanzu ka taho, kamar yadda mun kai misali jiya, ku yi wata rigima da kai da matarka haka, to ma'aikatarka ko inda kake karantarwa ko shagonka, damuwar ta yi ma yawa, kana da duk wanda ya tarar da kai ya san ba daidai kake ba, wani hawa ina ga an taɓo shi, ita ce ta taɓo shi, ita ta ɗauka har ta shiga sha'anin ta. Wallahi nan da kun kai abin nan ka taho ka shikenan ta shiga sha'anin ta, kai ko ka zaka nan ka ta cin kanka, da Allah ba ta kware ka ba. Ka gani, ai ya kamata duk rigima ta faru tsakaninka da iyalinka, to da ka taho ka kamata da komi. Da yanzu in ka to kana tunanin abin da ta yi maka, to yanzu shedan na kuma yanzu a tare da kai, kar ka yarda, kai yanzu kamar kaza ta yi ma kaza. Kai da in yanzu kai niyya in ma ana yin ɗarin su kaya ka aure su, ka tsaya kullum yariya ko ka tsaya ba ta kai ba ta kawo ba, in ka gane ta wata ƴan wadata to tana ba ta kai. To yanzu shaidan hawa yanzu ga kana shike ta yi, ita har ta shiga sha'anin ta hawa, ƙarshe ta yi ka ɗauko salula, kina ina, a ina kaza, ita ta mance a an kai. To kin ce wai in na isa in na kai ɗa ko in na aihu ko, to za ki san na aihu da uwayena, don haka ga yaron na tura miki, ko ya tura mata. Ya ce da haka ga yaron ne ya tura miki da jika 2, ta yi ki turo takarda. In ta ɗoro ita yanzu, shi yasa da wata magana ta zo mata ta kuka, ko ba haka ba, ko ta faɗa mutane, ko yanzu waɗannan da take mutane da a bata hannu na da a sa baki na. To kaga ita kawai ta shiga ma wani sha'anin ta can daban. To in ka duk abin da ka warware mana aure, kare mana aure kenan. Eh?
Hadisi na baya ga wanda Na
Yawo. Eh.
Tunda ya tabbata wasu sun ce bai inganta daga Kamar za ka samu mutum irin haka ta faru gare shi, mata ɗaya tana
Eh. Haida. To gaskiya ban sani ba. Uwa. Ƙara mana haske, ƙara kamata kenan yi. Ha? To a wani bincike ka buɗo aiki. Ka kamo ya a samu wani hukunci wani sati sai a bayyana. Kun gane ko? To shi yasa kun ga Annabi ya siffanta mata suna da tawaya ta ɓangaren hankali. To kaga kai da Allah cikakken hankali bai kamata ka biye mata ba, ko ba haka ba? Shi yasa wallahi duk rabo da kuke ganin da yawa da cikin rabo da ake yi, wata ma in ka zo mata da zancen saki, ita ta manta ma da abin da an kai, ko ba gwani ba. Shi yasa taka kuka ko ta magunguna, ko da in ma ta ga ta yi barazana da ta hita waje ta fara kuka, saboda ta manta. To kaga shi yasa ake son mu maza mu san abin nan gare mu na ya gwai na aure suke. Kar ka bari mace ka ta biye mata haka kace yagonka tun ba ka ko ina ba, kenan dole sai an ta hankuri da su. To sai Annabi ya siffanta cewa su masu tawaya ne ɓangaren hankali, kuma masu tawaya ne ɓangaren addini. To sun kai mamaki ta kaka Annabi Allah, a'a muke da tawa cikin addini, su da suke ganin su wa musulmi na suna addini, ya za a ce musu masu tawaya ne a cikin addini? To shine sai Annabi koro wannan bayani, ya ce a shin mace ba ta kasance ba idan tana haida tana sallah ko ba ta yi? Ai ba ta sallah. To ba a samu ta addini ba? Ba ta kasance in tana haila ba ta azumi ba? Ba a samu tawaya ba? To kai mi ki hana ma sallah, mi ki hana ma azumi? A to ka gani, to su duk cikin wata sai an samu ragowar sallah, sai an samu ragowar azumi gare su. To ɗauka ma tun da shi azumi da wata zuwa wata ne, da shekara zuwa shekara. Ita dai sallah ga mata duk wata sai an samu tawaya sallah gare su. To kuma sallah ta ita ce shugaban addini, cikin addini ita ce kan gaba, ko ba haka ba? To kaga akwai tawaya cikin addini su. To kaga shi sa ake son mu ta hankurin su, mu ta tsara su akan daidai. Dan in ka ce mace ka biya mata sai ka zanka mata. Na'am. Shi yasa ga da shekara ko da wata mai hankali su ma irin auren da ke rabuwa sai ka ta mamaki. Wallahi. Wa alaikum salam.
Maɓoya amare, eh.
Akwai wani soji da mata ta hasarin wuta shi ma da Ya zo ya ce wani ya ce ya mata saki.
Awo. Eh.
Ya ce ta je gidan hakimi a ba ta takarda.
Awo.
Sai hakimi ya ce dare ya yi.
Eh.
Har da safe ya kai da alƙali. Da safe hakimi ya kai da alƙali aka ba takarda ce ta zo ta amshi takarda. Daga nan ya yi jiran ta kwana ɗaya na biyu a ce ta yi ƙara ta yi mai ta ce ta ba ta yarda da haka ba. Ta ce ta ba ta yarda ya sake ta ba.
Eh.
To shi alƙali sai kira soji na shi ke na doka. To dai kira shi ce mai ga matarka ta yi ƙara ka ta ce.
Ba ka sake ta ba.
Ta ce ta ba ta sako ba. Ba shi ta sako. Sai ta ci gaba ya mutu saki kuma ya je wajen hakimi ya ce ba shi.
Awo.
Bari ba sa abin da abin ya kasance ma.
Kama yanzu ka son ka ji akwai armis ko babu?
A'a, ita kamar yadda yanayin shi ya kasa hankali ba da.
Aiwa, eh, tun da kaga zuciya ce. Zuciya ce. Kaga ya biye ma zuciya ta yi armis ya ƙare. Ko ba kamar shi yana so ya haskaka mun nake cikin zancen mu. Kaga ga abin da ya haɗa shi da mata ta shi wannan soja, ba mamaki allurar soja ta tattaso. Ka san su soja ba su ɗaukar reni. Shi ko ta ko mace idan ba ka ɗauki reni waje ga mace dole ka ɗauki reni wallahi. Wallahi ga mace ne kake gasa mazai zai mace ta gasa ka wallahi. Komi galolinka, komi rawaninka. Mace ta ɗaya ta kai haka ko ba haka ba? Duk galolinka, duk rawaninka gabanta sai ka aje su. Wani ai ɗaya daga cikin magabata, ai ɗaya daga cikin magabata, wani an ce sarki ne, ba irin wannan sarakin namu na yanzu ba. Ka san su saraki na da malam, wanda fadawan ma nasu, masu busa musu algaita da masu jiran su in za a hitowa malam, ina ba irin namu ba ne haka. Wani babban mulki na musamman. To an ce matar shi tana gasa shi tana mai kaza, sai ce mata ki leƙa waje ki gani, waɗancan duniya suke jira, duk ƙasa gare su suke. Eh, yanzu ya zaki min kaza? Ya ce to su na ganin girman ka, ni wani girma gare ka gaba garan kai daga ga zama tibirbir gaba ga mi a girman ka. Ita ce ita yanda kake zo min ka zo musu haka nan, kaga in su a ƙara ganin girman ka. Da Allah iya tayi wurin su ya ɗebe tuha ya ce kai jama'a assalamu alaikum. Da Allah ba duk ba su cewa to kai da kake zo mata haka ai hoƙoka kuma ka ce ba ta yi ma wulaƙanci da ta ce da ka buɗa mata ya ce kai wane bai a hankali ke dai. To ka san shedan na ga zuga mu wai gashi mutum ya ce ni mace ta taimaka kaza. Na ba wannan su haka Allah ba su wata fawa ta Allah ba su wata izza ta Allah ba su malam. Za ta hankurin su a ta lallabawa har a kare lahiya ko ba haka ba? Na'am, ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat lamma ji'ina Sarafi, lokacin da mun zo wurin da ake kira Sarafi, wana wannan lokacin aikin hajji ne, an ce shi wannan Sarafi an ce tsakanin Makka ne da Madina. Ɗaya daga cikin wuraren da ake ɗaukar niyya ko wani wurin da ake abin nan tsayawa a yada zango. Ta ce lokacin da mun ka zo wannan wuri, hidtu, sai haila ta zo mini haida. Za aikin hajji kuma ga haila ta zo mata. Kaka kenan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mata isna'i ma yasna'ul hajju, ki aikata duk abin da mai aikin hajji za su aikata, duk abin da masu aikin hajji za su yi, ki aikata wannan. Ghaira Allah tatufi bil baiti, in banda cewa karki tawafi ga ɗakin Allah. In gane? To wannan hadisi mala akwai fiqihu da yawa wanda maluma suke zakulowa. Ga shi haila ce take yi, haila ta zo mata, kuma an ta aikin haji. Sai annabi ya ce duk wani abu wanda mai aikin haji zai aikata, ki aikata, in banda ɗaki ba za ki kewayen ɗaki ba. Saboda shi kewayen ɗaki yana kasan sallah ne, yana kasan ba a sallah abin nan mace na haida, ba azumi mace na haida, to haka ɗaki ba za a yi ɗawafin shi ba abin nan mace na haida. Yadda ka san sallah ita ma misali na biyu, yadda ka san ba a sallah babu arwalla, haka shi ma ba za ka yi kewan ɗaki Allah babu da arwalla ba. Yadda mun fahimta, yadda ka san sallah ba yanta babu arwalla, to haka dawafi ba ka shi babu arwalla. To haka yadda ba a sallah cikin rashin tsarki, to haka ɗaki Allah ba za a kewaye shi ba cikin rashin tsarki.
Shi yasa Annabi ya ce mata duk komai ta aikata wanda alhaji zai aikata, wanda wata wadda ta aiki haji za ta aikata, in ban da kewayen ɗaki kar ta kewayen ɗaki, kenan sai lokacin da ta yi tsarki. Wannan hadisi muttafaqun alaihi fi hadisin tawil, shi ma cikin hadisi ne mai tsawo. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, daga Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara mai yarda, radiyallahu ta'ala anhu, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mu'adh dan Jabal ya tambayi manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma yahillu lirrajuli min imra'ati, menene yake halitta ga mutum abin na cikin sha'anin matarsa, wa hiya haidu, lokacin take haida. Ma'ana menene ya halitta ga namiji lokacin da matar shi take haila, me ya halitta gare shi? Faqala, sai Annabi ya ce, ma fawqa al-izar, abin da yake saman zane, ma'ana saman cibiya kenan, tunda aka dama zane ba kenan yake tsayawa. To kenan kamar mun ɗauki wannan hadisi, kamar abin da kawai an ka halitta ma miji da matarsa lokacin tana haila, bakin cibiya abin da ya mi ya yi sama. To in ko bakin cibiya ne abin da ya sama, sai mu ga wannan hadisi ya ci karo da hadisin baya na cewa isna'u kulla shay'in illa nikah. Shi isna'u kulla shay'in illa nikah ya ba miji dama har bakin goyya har ƙasa, duk inda yake so ya taba da ita. Illa mun fahimta, sai dai ba zai shiga tsakanin abin nan cinanta ba. Ko hadisi Aisha ta ce Annabi yana mai umarni yi kunzugu. Ka kunzugu ko shine tsakanin cibiya, daure tsakanin cibiya da guwayya. Kenan mutum na dama ya taɓa iyali ne ta sama ko ta ƙasa, in banda tsakanin abin nan cibiya da guwayya. Mun gane ko? To shi yasa ya ce rawahu Abu Dawud wa da'afahu. Abu Dawud shi ya rawaito shi, kuma ya ce wannan hadisi ne wanda yake da'ifi. Kakin ne ya kamata mu dan yi ta'arifin abin nan Mu'az bin Jabal, ko mu wuce babu lokaci ko? Hadisi bi sun ka rage. To inda akwai lokaci sai mu yi dan ta'arifin shi. Yace an Ummu Salama radiyallahu anha, daga Ummu Salama Allah ya kara mata yarda, qala tace kanat nufasa'u, mata masu abin nan jinin biki za mu ce ko, zamanin Annabi sun kasance, ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Annabi sun kasance ba da nifasiha, bayan aihuwarsu da suke yi, 40 yauman, suna tsayawa tsawon ini 40. To yalla wannan hadisi shine wasu sun ga doka suke cewa sai mata 40 ake kusantar ta, shine ma. To shi gwan sha bayan na hukuncin jini, kamar kenan ana samun matar da zamanin Annabi, matan da ga bayan mace ta aihu kusan ta yi ini 40 jini na zo mata, kuma jini ne na biki. Mun gane ko? To amma hadisin ba wai yana nuna haka ne mace idan ta aihu ba ta sallah sai ta yi kwana 40, iri yana sauran matan mujahili suke yi. Shi yasa wallahi mu riƙa bincike, mu riƙa binciken matan mu. Ko nan cikin maluma fiqh cikin Ahadari sun nuna korar da kin ka aihu jini ya ɗauke miki sai ki sallah. Mun fahimta ko? Shi hukunci jini na aihuwa ba a iyakance mai ba sai ini kaza lokacin da ya ɗauke. Yana mun fahimta. Kin aihu yau jini ya ɗauke miki, wallahi ki sallah, wajibi ne, sallah tana akan ki, sallah na akan ki. Duk lokacin da jini ya ɗauke miki wajibi ne ki sallah. Wasu saboda tsabagen jahilci, ko da jini ya ɗauke mata ba ta wai son ta yi sallah, wai saboda mijin ta shiga tana sallah shi kewayo mata. Saboda jahilci sai ki zan kahira bakin labari, dan in kika mutu baki sallah mai hukuncin ki? Ka gani? To wannan kuskure ne wallahi wanda mata suke aikata, sai mun riƙa kiyayewa, sai mun riƙa kiyayewa. Ashe mace da jini ya ɗauke mata shikenan sai ta ci gaba da ibada. Kun babu shi daga cikin shari'a a cewa dole miji ba zai kusance sai ta yi 40. Wannan al'adar mu ce, kuma saboda me ake cewa in ka ga abin ya kana iya hankuri, wannan babu kai na dai ka zawa ma kanka. Amma in baka iya hankuri ko ba ta yi 40 ba, in dai ka buƙaci ta dole na ta biya ma buƙata, in dai ba lahiya abba ta da ba. Yalla mun fahimta, in dai ba ta iyawo ba ne, amma tana cikin koshin lahiya, babu inda an ce tsaki 40. Balantana yanzu wasu kore waje ba su leƙowa wai su yi 40, wai waje ma ba ta leƙowa. Duka wani al'ada ce, babu inda an ce wai sai ki 40 miji ke kusance ki. In ma kun gani sai ya shahadi na malumma, amma dai bai hito daga wakil Annabi ba. In ma ka gani to hadisi ne yana da rauni. Kwanan ba mu taɓa binciken matsalar nan ko ka gani. To Allah sa mu gane. Ashe duk lokacin da jini ya ɗauke mace Sai ta yi wanka ta yi sallah. Wannan rawahul khamsa illa Nasa'i, wal lafzu li Abi Dawud, wannan lafzi ne na Abu Dawuda. Wa fi lafzi lahu, a cikin lafazi na shi Abu Dawuda, wa lam ya'muruha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ita mai aihuwa wadda ta aihu, wadda jini ya ɗauke ma, Annabi bai umarni gare ta ba bi qada'i salatin abin nan nifasi, na cewa sai ta rama sallar da ta yi lokacin da take jini. Kenan in kwana nawa ta yi, mace mai biki, inda jini ne bai ɗauke mata ba, ba ta rama sallah. Yalla mun fahimta. Haka mai haida kaga ba ta rama sallah, amma shi azumi fa za su rama. Wata tambaya Aisha, dan mi abin nan ake umarnin mu mu rama abin nan sallah, ba umarnin mu mu rama azumi? Tace haka ne, ke ko kina daga cikin abin nan wata kabila daga cikin abin nan Haruriya, wanda kama wasu ne wanda daga cikin wanda sun kai tawaye ga addini, kamar irin a ce irin su Mu'tazilawa da sarwasu, irin ma masu ganin misali mutum ga shi ya ce kai tsaye bai aiki da hadisi, ko kai tsaye ce shi kazan ga bai dace a ce kaza ba. To sai Aisha ta siffanta su kamar daga cikin irinsu, kamar da mun gani cikin abin nan Bulugul Maram, Umdatul Ahkam ko. Ta ce a'a, Aisha ta ce to mu ana yin umarni ne ake mana mu mata na cewa in mun ka jini ya zo mana mu bari yin sallah, mu bari yin azumi, amma in jini ya ɗauke sai mu rama azumi, ba sai mu rama sallah ba. To kaga ta nan malumai sun kai bayani, saboda ita sallah ko da yaushe ana yin ta, shi ko azumi cikin shekara wata guda ne. Kenan da an ce shi a rama shi ai ba illa ba ne. Ita sallah ta yau da gobe an rangwamta muku inda kuna cikin jini. Na'am. Alaikum salam. Awo.
Kamar yadda malaman suke ba da misali.
Awo.
Ƙarshen haila. Akwai alamomin da suke da mata kamar su suke da Idan yanzu kuma ba nan kuma lokacin da mutum suke cikin wannan hali, ba za a yi lissafa cikin jinin haila.
Eh. Yawwa, ka ƙara yadda mun da ma'ana kenan ba a lisa wasu daga cikin haila. Kenan alama ta sun tsarkaka. Eh, da inda an ga wannan hararen ruwa, abin nan ruwa, ko kuma da yadda ta siffanta irin in mace ta zamna cikin ruwa, kamar yadda muka hadisin baya, sai wani abu ya ga wani abu na hito mata masara masara, kamar ruwan ɗorowa ɗorowa ko kamar fatsa fatsa haka. To duk wannan ba su lissafa cikin jini na haida. Kenan alama da mace ta tsarkaka ne, ko wannan irin ruwa wanda za su hito mata, irin masu kamar yadda an siffanta da ruwan dauda haka, eh, ko hararen ruwa wai kamar yadda Annabi wani wuri ya bayani, hadi abin nan yanda hadisi ya bayani. Kenan duk ba a lissafa cikin hukuncin haila, ba a lissafa shi da cikin jinin haila. Kenan ana lissafa shi ne cikin mata tsarkaka, insha Allah. Na'am, lokaci yayi ko akwai sarwa? Lokaci yayi. To ya ce mun kai ƙarshen babi. To insha Allah. Aha, kenan sai mu tashi kitabu sala insha Allah. To kar ku manta kuma gobe Juma'a insha Allah za a buɗe katabaran masallaci wanda babanmu Alhaji Amma Allah ya kaddare shi da gina shi. Ga ana ta faɗi lokaci lokaci, gashi Allah ya ka lokaci, gobe ne. Allah ya ba mu lahiya hallara wannan wuri. Kuma shi Alhaji da Allah ba shi ikon gina wannan masallaci, Allah ya gina mai gida a cikin aljanna. Allah ya gina mai gida a cikin aljanna. Allah ya sa wannan bagire ya kasance bagire ne na ɗauka da'awa ta addinin Musulunci. Ɗan uwa abokinmu a Sheikh Malam Ibrahim Muhammad da Allah ya kaddari shi jagoranci wannan, Allah ya karfafe shi, Allah ya jagorantar da shi a cikin wannan aiki na alkhairi. Allah ya hana shi da ribata ta yi da na'ibansa da dukkanin masu kamawa a yi hidima a cikin wannan masallaci da dukkanin masallacin ne na musulmi. Allah ya karfafi jagorori wanda an ka ba amana su riƙe amana ta karantar da al'umma. Allah ya karfafe mu da ci gaba ga ibada har Allah ya karɓi rayukanmu. Duk masu ƙarƙarin gina irin wannan wurare na alkhairi, Allah ya hana shi ɗari bata su. Allah ya gina musu gidaje a cikin aljanna. Allah ya sa kuma duk masu irin wannan ƙoƙari, Allah ya sa zuriyarsu ta kasance wanda za su kama irin wannan ayyuka na alkhairi, su kama su ta yi. Saboda babu abin da zama ci gaba ga rayuwar musulmi sai ya ba addini shi goyon baya.
Saboda amana ce, duk wanda ya mutu nan daga cikin mu sai Allah ya tambaye ka wani irin goyon baya ka ba addini, mi ka baro domin a gina addinin Allah, kowa sai an tambaye shi. To ashe duk wanda an ga yana irin wannan ayyuka na alkhairi sai a kama musu da addu'a, Allah ya hana shi ɗari batan mu gaba ɗaya. Allah ya shige mu da gaba duniyar mu da lahiran mu. Allah ya tsare mu gaba gare mu, ya tsare mu baya gare mu, ya tsare mu dama gare mu, ya tsare mu hagu gare mu, ya tsare mu ta ko'ina. Ya Allah, wannan damana take kwankwasa mana ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu shekaru shekaru masu albarka. Ya Allah, Allah ka bunƙasa wannan ƙasar tamu da arziki mai albarka. Allah ka bunƙasa wannan ƙasar tamu da abinci mai albarka. Allah ka bunƙasa wannan ƙasar tamu da tsaro mai albarka. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah, bayinka da ka karɓi rayukan su musulmi, Allah ka gafarta musu. Mu da mun kai saura, Allah kyauta makoman mu. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai saura, Allah kyauta makoman mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.